أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Allah shi mana rahama, shi mana gafara, ya shirya mana da zuriyarmu, ya shirya mana da matanmu, ya shirya mana da mazajenmu, ya sa mu zauna lafiya. Ya ɗan uwa mai albarka, kai ɗan adam ne, Allah ya riga ya tsara ka kuma ya halicce ka, sannan sai ya kawo ka duniyar nan da manufofi. Ba an kawo ka duniya ba ne kara zube. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi tsara ki, ya halicce ki, ya halicce ki ne akwai manufa. Ba an halicce ki ba ne koko an halicce ku ba ne koko an halicce mu ba ne kara zube. A sai da aka tsaya aka ga abin da ya kamata mi a duniyan, sai aka ɗora mu a kai. Ba bar mu haka ba, sai aka turo mana malami, shugaba, wanda shi zai haska mana ga hanyar da ya kamata mu bi. Wannan hanya shararriya ce, an share ta tas, babu komai, kuma sannan ga fitilu akan hanyar, kana tafiya kana ganin abin da zaka taka akan hanyar. Waccan hanya ita kuma ga ta nan duhu ne dundum, kuma sannan kwalabe da ƙayoyi da ƙusoshi ne akan hanya. Da aka kama hannayenmu sai aka zo da mu tsakiya junction, hanyoyin sun rabu haka. Wannan gata nan ga fitilu, ga hanya tsabtsab, ba kwazazzabo, ba rami, ga fitila. Wannan hanyar ga ta duhu dundum, ga ƙayoyi, ga kwalabe. Sai aka kama tsakiya, sai aka kama hannun mu aka ce nan za ka bi, wannan hanya mai kyau shararriya. Duk wanda ya maka wannan ya riga ya gama maka komai. Na farko dai kana da hankali, shi yasa aka babbanta mutum da dabba, aka yi masa hankali, zai gane mai kyau, ya gane mara kyau, zai gane mai daɗi, zai gane mara daɗi, zai gane an cuta masa, zai gane ya yi cuta. Shi yasa aka yi mana wannan hankalin, sai kuma aka nuna maka ga hanya, sai kai amfani da hankalin ga eh, nan ya kamata ka bi, nan ya kamata na bi. Wato kaga wannan rashin hankali ne da dodewar ƙwaƙwalwa. Idan mun zurfafa mun kausasa abin ya yi ƙarfi, mu ce halaye ne na dabbobi. A ce ga hanya an nuna maka ga mai kyau ga mara kyau, ka cusa kanka hanyar da take da ƙaya da kwalabe ga duhu. Ba alamar hankali ga wanda ya yi wannan aikin. To haka rayuwar take. A duk lokacin da malaman nan suke ta bayani kan tsare saɓon Allah subhanahu wata'ala, bai wuce haka. An riga an nuna mana abin da ya kamata mu yi mai kyau, an nuna mana abin da ya kamata mu bari mai kyau. Sannan mai kyan nan aka ce in kai ga natijar da zaka samu, mara kyan nan aka ce in kai ga ɗanɗano da uƙubar da zaka samu. Amma haka nan muke sa ma idan mu gazal, muke sa ma idan mu kwalli, mu wuru, sai mu ki, sai mu ɗauki wata hanya. Wai ke, kullum ina magana a kanku, wa za ki burge dan Allah ke a matsayinki na mace? Wai ya aka yi shedan ya muku huɗu ba cewa sai kin fito tsirara ne za ki kyau a yaba ki? Wani irin mummunan huɗu ba ce shedan ya muku? Na sha gaya muku, duk mutumin da yake da mutunci, dan mutunci, dan babban gida, wanda ya taso cikin tarbiyya, billahi lazi la ilaha illa ba zai aure ki ba a tsirara ki. To wa za ki burge? Me za ki gaya ma duniya? Kin fito a Twitter kin kwambare, kin matse, sai ka ce wata Chinese, kina wani kwambare kwambare komai a cikin wake nuna ma samari. Mai mutunci dai ba zai soke ba. Duk wanda zai ga ya soki irin ki ne.
Ita mace al'aura ce, kullum ana gaya muku, rufe ta ake. Abin da aka rufe an fi so a buɗe shi a game a ciki, amma da abin da aka riga aka bayyana shi, aka kwantara shi, aka fito da shi, to me kuma ya rage? Kin fito da rabin mamanki a waje, na gani ya gani, to me kuma? Kin matsa duwawunki, kin matsa cikinki, kin yi kaza ki, to ko menene zan je in bincika in gani? Bacin kaci na gani a zahiri. Kina yan shekara 20, alƙalami ya hau kanki. Tun kina yan shekara 15, 12, 13 ga wani ƙaunin, alƙalami ya riga ya hau kanki. To me sai kin fito, yar uwa, kin bantsare, kin nuna kanki, kin nuna mutane kin yi kwalliya? Shi yasa ran nan ne wani magana a Twitter, akwai wata baiwa Allah, duk lokacin ba wai shi sa hoton shi ma ba wai kyau wani ba wai na ba nagarta ba ne, a'a, to ba shi in ma za a sa, a san yadda za a sa. Misali, duk lokacin da za ta ɗora hoto a Twitter, wallahi tallahi yadda ka san matan limamai ko matan jiki a kamala a kaza, duk da wai ita ma ba wai na ce wai dole ta sa hoton ba ne, amma ai yafi za ta rufe gashinta, ga hijabinta, ga komai, amma a cikin 100 ita ce ɗaya, musamman da sallar nan. Duk mutumin da ke mu'amala da Twitter da Instagram da waye, ya shiga ya ga yadda ake baɗala ake, dole wai ke sai kin nuna ke fitsatsiya ce. Mutuwan nan ba za a mutu, kuma sai an je an zauna, sai an tsaya gaban Allah. Akwai tambayar da za a yi miki ba tafinta, ke da Allah za ki ansa tambayoyin, ba wanda zai shiga tsakaninku. Wallahi ke da Allah, ba mai tafinta. A lokacin da kika siyo hodar, a lokacin da aka je aka yi miki makeup din, a lokacin da kika je aka gwada ki, telan da ya gwada ki ya mammatse ki, ya gwada duk inda zai gwada a jikinki, da ke da kika ɗauko kika zo kika sa, kika fito kina ana ɗaukar ki kina kwambare kwambare, za ki ma Allah bayani dalla dalla. Kar ki ji da wai mu dai namu mu gaya muku, ko ku ji ko ku yi dariya, wannan ya rage naku. Abu ne dai mara kyau, abu ne na tir, wanda wa'anda ba musulmi ba su ne aka san da irin wannan. Amma duk mutumin da aka san musulma ce, musulmi ne, ba a san shi da fito da tsiraici ba. Ki fito cikin jama'a, biliyoyin mutane na duniya na social media, ki riƙa rawa kina kama jikinki. Ya mace, yar bahaushe, yar musulmi, kina rawa, kina ƙobar-ƙobar, kina juyawa, ana ɗaukar ki a bidiyo, an ɗauke ki an saki a Instagram, an ɗauke ki an saki a Twitter, an ɗauke ki an saki a nan. To ki burgewa duk wanda zai aure ki ɗan iska ne irin ki, fetsatse ne. Duk mutumin arziki ba zai aure ki ba, sai dai wanda yake da kyakkyawan niyya, in ya aure ki, in ya ga za ki shiryu, ya aure ki, ya gyara ki. Muna cikin ƙalubale, muna cikin rashin tsaro, muna cikin tashin hankali, muna cikin yunwa da fatara da talauci, amma har yanzu ba a daina fito na fito da Allah subhanahu wataala ba. Wannan fito na fito ne da Allah. Allah ne ya ce kar a yi, muka ce sai mun yi. Allah ya ce a bari, muka ce ba za mu bari ba. Allah ya ce mu zauna, muka ce ba za mu zauna ba. Abin da muke ma Allah kenan. Shi yasa duk abubuwan da muke gani mu muke jawo shi da hannunmu, billahi allazi la ilaha illa huwa. Mu ɗin nan mu ne matsalar kanmu. Sai mun gyara sai mu ga gyara. Idan kuma muka ce ba za mu gyara ba, za mu ci gaba da abin da za mu gani. Kuma ita musifa idan ta zo, ba ruwanta da akarami, ba ruwanta da matar akarami, ba ruwanta da ke, ba ruwanta da akarama kallahu, ba ruwanta da shek, ba ruwanta da ɗan iska ba. Duk in musifa ta zo haka za ta faɗo, saboda wawaye daga cikinku wanda suka jawo wannan matsalar. To in ta zo gaba ɗaya za ta tafi da ku. Sai dai idan an tattara an je wajen Allah, Allah subhanahu wataala shi kuma sai ya tsitsince nashi. Saboda haka ina jan hankali musamman ga waɗanda alhakin waɗannan 'ya'ya yake hannunsu. Su ne suwa? Su ne iyaye. Iyaye, muna da jan aiki a gabanmu. Wallahi azim muna da jan aiki. Mu sani Yaran nan ba daga sama suka faɗo ba. Yaran nan ba shuka su aka yi suka tsoro aka ɗiba ba. Yaran nan mu muka haife su da kanmu, mu muke ba su abinci, mu muka kai su makaranta, mu muke kula da su. To duk abin da suka yi, ko da an rubuta nasu, idan alƙalami ya hau kansu, mu ma da namu, sai Allah ya tambaye mu akan sakacin da muka yi. Ya ke an daina wannan yanzu, an waye yanzu, wayewa ce ta ilimi, ta addini. Ki duba duniya inda ta ci gaba, Turawa suna musulunta, suna karantar da musulunci, ana tara mata ana musu huɗu ba kan riko da sunna, su tsaya su riƙe addini, su riƙe mazajensu, su sa hijabi, su daina magana da mazan banza, su daina chatting da mutum. Duniya yanzu ta ilimi ce, an ci gaba, addini ake hidima. In kin tsaya kin ɓata gazar ɗinki da hoda kike kika yi a banza, kuma za ki je ki ga inda kika yi wannan aikin, za ki je ki ga asarar da kika yi, za ki nadama a ranar da nadama ba za ta yi miki amfani ba. Ya kamata iyaye mu lura da kyau kuma mu gane wannan. In ƴarka za ta fita, san irin shigar da za ta yi. In ƴarki za ta fita, kin san irin shigar da za ki. Alabashi idan ta tafi ta dai wani abu, ke kin yi iya abin da za ki yi, Allah ba zai kama ki ba. Amma abin haushi, abin takaici, wasu iyayen a gidansu yarinya za ta yi ɗauki wannan hotuna, kuma an san ga inda za ta sa kuma ta saka. Allah ka shiryar da mu. Muna roƙo Allah shiryar mana da wannan al'umma, ya sa mu gama duniya lafiya, ya kare mu, ya shirya da dukkanin al'umma Annabi Muhammad. Muna muku fatan alkhairi. A yi a hankali, a yi a hankali, a yi a hankali da duniya. Masa.